السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا مريتشن لاربا wanda watan Rabi'u Thani yana da kwana 26, hijira 1443. Ina ga daidai yake da ɗaya kenan yau ko ga watan 12, miladiya 2021. A darasinmu na Suwar min Hayati Tabi'in mun kammala ko muna ƙarshen rayuwar Muhammad bin Sirin, wanda a satuttuka darussa biyu da ya gabata muka faro rayuwarsa tun daga kan mahaifinsa shi Sirin ɗin, cewa daga gidan Anas ya fita, sannan mahaifiyar Muhammad bin Sirin daga gidan Sayyidina Abubakar, sannan cewa an haife shi a khilafan Sayyidina Uthman, kuma ya kasance ya yi karatu a hannun Zaidu bin Thabit da Anas bin Malik da Imran bin Hussein da Abdullahi bin Umar da Ibn Abbas da Ibn Zubair da Abu Huraira da sauran sahabbai. Ya tashi daga garin Madina shi da mahaifinsa zuwa Basra, a inda ya samu Basra cike da malamai. Saboda haka ya raba rayuwarsa gida biyu: kashi ya baiwa neman abinci, kashi ya baiwa ilimin addini. Tare da cewa babban mai ibada ne ta ɓangaren bautar Allah, musamman in dare ya tsara. Kuma a cikin zagayensa da kasuwa bai kasance kawai kasuwancin ne a gabansa ba, har a haka ma yana karantarwa, ya tunasar su, ya wa'azantar. In kuka dibi shafi na 136 a wannan littafi, za ku ga faƙaran da za mu tashi a kanta. Daga sama ya ce mutane sun wayi gari in suka ga Muhammad bin Sirin, ko da suna cikin kasuwanci ne, za su tuna Allah, za su yi hailala, saboda sun ga wanda ganin shi yana tunasar da su Allah. Sai malam ya ce wa kanat siratahul amaliyatu khaira murshidin linnas. A haka dai ayyuka da tarihin rayuwar Muhammad bin Sirin ta zamanto su kansu aikace-aikacensa, ibada shiga Allah, wa'azi ne ga mutane. Fama arada lahu amrani fi tijaratihi illa akhadha bi awthaqihima fi dinihi. Ina ga mun yi nan har ya zuwa kusan ƙarshen shafin gaba, cewa duk lokacin da Muhammad bin Sirin ya samu abin da yana da zaɓin ɗayan biyu, to za ka samu abin da ya zaɓa shine ya fi kusantar da shi ga Allah, kuma shine wanda zai fi girmama addininsa, ko da kuwa zai yi asara. Ina ga an tuna mana cewa wani mutum ya masa da'awan cewa akwai kuɗi a kansa nashi, wanda kuɗin ba wasu ba ne, dirhami 2 ne, amma shi sai ya nuna ba gaskiya ba ne, domin ba gaskiya ba ne. Har mutumin ya nemi Muhammad bin Sirin da ya rantse, tunanin shi ba zai rantse ba, amma Muhammad bin Sirin ya ce shirye nake da in rantsuwa. Mutane suka ce ya za ka rantse kan dirhami 2? Ka tuna da cewa kai ne jiya-jiyan nan, ma'anan jiya nan ana nufin nan kusa-kusa, ka ƙulla wani business.
Wanda a ciki za ka iya samun dinari 40,000, dirhami 40,000, amma saboda ka hango wani shubuha a haka ka bar wannan transaction, ba kai wannan business ba saboda gudun shubuha. Yanzu kuma ga ka za ka rantse akan dirhami 2. To anan ne muka je ya ce na'am uhlifu bi fa inni la uridu an ut'imahu haramun wala wa ana a'lamu annahu haram. Yace zan rantse ne saboda ba na son ta sababi na ya ɗanɗana haramun alhali ni na san haramun ne. Kun ga wannan gaba? Malamai na cewa haramun ta ta'allaku bi zimmataini. Da a tunaninmu kawai haramun ta shafi wanda ya tsaya ya je ya bige-bige ya kwato ta ko ya tattaro ta ya kamo ta, amma an samu jam'i mai yawa daga maluma suka ce haramun illar tana iya shafar har third party wanda suka kulla transaction. Misali, a babin gado suka ce iyaye 'ya'ya ne suka san mahaifinsu baya da hanyar neman abinci sai hanyar haram. To suka ce a yanzu abin da su yake kawo masu sanin suna haramun ne, su ma zai shafe su illa haramun da. Kenan kamar za a iya siffanta abin ba kamar yadda wani zai ce ba shi zai je ya ci duka gaban Allah, mu dai dukiya za mu ci. A'a, illa haramun tana iya tsallake wanda ya nemo ta ta shafi wanda ya san an samo ne ta hanyar haramun aka kawo mashi ya karba. Mata ce a gidan mijinta, ta san mijinta bai da hanyar nemowa sai ta haramun. Shi yasa aka samu matan magabata na ce ma mazajensu ko baka samo halas ba a waje kakka kawo mana haram. Dan me? Domin yana shafarta. Uwa da za ta ziga ɗa cewa kai wani irin ma'aikaci ne, tun da kuka kama aiki wane yanzu ya kai mahaifiyar shi Makka, wane yanzu ya sai ma mahaifiyar shi gida, wane ya yi ma mahaifiyar shi mota, kai shiru. Kila ya tsaya ma albashin shi ne kawai, wancan kuwa ya samu hanyar da yake kwaso dukiya. To wannan zigashin da za su yi sun san me zai je yayo. To ba gaskiya ba ne a ce in yayo shi ta shafa, su da ya kawo mawa su ba ta shafe su ba. Abin ya fi kama da ɓarawon zaune da na tsaye. Da za a ce babu na zamnan, na tsayen ma ba zai fa'ida ba, ba zai tasiri ba. Shi ya sanya nan ya ce ni na san dirhami 2 ba komai ba ne, zan iya kau da kai, amma ba zan taimaka mashi ba ya ci haramun. Ma'ana ba kawai ni ta shafa ba, a'a, na san haramun ne kuma ni ya zamanto na bari ta kai hannunsa, ni ma ban taimake shi ba. Ina fata mu fahimci wannan gaba. La uridu an ut'imahu haramun wa ana a'lamu annahu haram. Ba na son in ciyar da shi haram alhali ni na san haram ɗin ci. Wa kana majlisu ibn Sirin majlisu khairin wa birrin wa mau'iza. Ya zanto majalisar Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin, majalisi ne wanda yake cike da alkhairi kuma da ayyukan da'a, shine bir, kuma da mau'iza, wuri ne na ɗaukar wa'azi. Kenan in muka fahimci wannan ababe guda uku, kamar kamata ya yi majalisinmu ya zamanto haka, ba majalisin gulma ba, ba majalisin cin mutuncin mutane ba, ba majalisin ƙagen ƙarya da yarfa mawana ba. Duk majalisin da ya zamanto haka, to ka ƙin zama wannan majalisa ya fi alkhairi fiye da zama wannan majalisa. Domin kuna gayyatar zunuban mutane ne kuna zubawa a akawun ɗinku, ko kuma kuna kwasan ladarku ne kuna raba ma mutane. Shi sa majalisin Muhammadu bin Sirin, in an ce majalisa kun san shi ne wurin zamnawa a tattamna al'amuran rayuwa. To alkhairi ne a majalisarsa sai ayyukan ɗa'a sai wa'azi. Fa idza zukira indahu rajulun bi sayyi'a, kamar mun karanta nan ko, duk sadda aka ambaci wani mutum da mummunan hali, badara fa zakarahu bi ahsani ma ya'lamu min amrihi, sai ya gaggawan ambatan alkhairin wannan mutum, ba zai bari ba A tsawaita cikin ambatan sharrinsa, alkhairin nan sai ya rufe abin da ake son a yi na aibanta shi. Inda haka muke a matsayin lauyoyin ɗan uwanmu da za a ci mutuncin shi sadda baya nan, da majalisinmu bai cika da gulma ba. Ya ce bal innahu sami'a ahadahum yasubbu al-hajjaj ba'da wafatihi fa aqbala alaihi wa qala sahya ibn akhi. Wani Muhammad bin Sirin ya ji wani yana zagin Hajjaj. Kun dai san Hajjaj da abin da ya yi wanda ba daidai ba, amma duk da haka bai yadda ba a majalisarsa a sa Hajjaj gaba ana banka masa zagi. Ya ce sah ya ibn akhi, yi shiru ya ɗan uwana, dakata. Fa innal hajjaja mada ila rabbih. Ka manta Hajjaji ya koma ga Allah? Ka manta Hajjaju ya rasu? Wa innaka hina taqdumu ala Allah azza wa jalla aw jalla wa azza satajidu anna ahqara dhanbin irtakabtahu fi ad-dunya ashaddu ala nafsika min a'zami dhanbin ijtarahahu al-hajjaj. Yace ka sani rayin da zaka gangara ga Allah, zaka wayi gari a matsayin mafi ƙanƙantar zunubin da kai tsakaninka da mahaliccinka ya fi damun ka fiye da mafi girman zunubin da Hajjaju ya yi tsakanin shi da mahaliccinsa. Ma'ana girman zunubin Hajjaj ba shi zai dame ka ba a ranar, laifinka shi zai dame ka komin ƙanƙanta. Fali kullum minkuma yawma idhin sha'anu yughni. Ya ce kowannen ku ranan nan abin gaban shi ya dame shi. Saboda haka tun nan duniya ka damu da abin da dai ka san Allah zai aje ka ma hisabi, amma ba na mutane ba. Wa'lam ya ibn akhi anna Allah jalla wa azza sawfa yaktassu min al-hajjaj liman zalamahum kama sayaktassu lil hajjaj mimman yadhlimuna. Yace yadda ka san Allah zai tsaye da Hajjaji ya kwaci haƙƙin wanda Hajjaju ya zalunta, haka Allah zai kwaci haƙƙin Hajjaju daga hannun wanda suka zalunce shi. Saboda haka kai da ka tasa wani mutumin da ba na kirki ba kana cin mutuncinsa, ai taimakon shi kake, halakar da kanka kake, babu wata riba cikin haka a wurinka. Fala tashghilanna nafsaka ba'da al-yawmi bi sabbi ahadin. Haka kakka ɓata lokacinka daga yau ka tsaya faɗin aibin wani ko kuma zaginsa. Wa kana idza ja'ahu rajulun muwaddi'an fi safarin litijara qala lah. Idan wani ya zo yana masa bankwana don kasuwanci, yakan ce masa ya ibna akhi ittaqillaha azza wa jal, ya ɗan uwana, a tafiyar ka ta nema ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Watlub ma qudira laka min tariqi halal. Duk yadda za ka yi ka daure ka ga a kasuwancinka ka nemi abin da Allah ya ƙaddara za ka samu, amma ta hanyar halas. Wannan wa'azi kamar da mu ake a yau. Ka daure yayin da ka fita nema, ka gane neman ibada ne, tsaya ma halas ɗin ma wata jarabawa ce da in ka ci wannan jarabawa za ka iya samun rahama. Saboda haka duk abin da Allah zai baka a duniyan nan, daure ka bi hanyar da zai zamanto ta halas ya baka shi. Wa'alam, ya ce ɗan uwa ka sani, annaka in tatlubuhu min ghairi hillihi lam tusib akthara mimma qudira lak. Yace ka gane in ka nemi arzikinka ta hanyar haram, to ba za ka samu abin da ya fi wanda da ta hanyar halas ka bi ba za ka samu. Kamar dai a ce maka neman shi ta hanyar halas bai sa ka same shi fiye da rabonka da ka bi ta hanyar halal. Ta hanyar haram ba za ka samu ba fiye da abin da da ka bi ta hanyar halas za ka samu. Allah sa saƙon ya kai. Abin da yake ƙoƙari ya gaya mana, wasu suna ganin kamar bin haramun yasa suka tara nan da nan, ko bin haramun yasa suka samu da yawa. Amma nan maganar Muhammad bin Sirin yana cewa bin halas bai sanyawa rabonka ya kucce maka, kuma bin haram bai sanyawa ya zamanto abin da za ka ci ko za ka kama ko za ka samu ya zan yafi wanda da ka bi ta halas shine ɗin dai. Shi sanya ƙa'ida shine dai a ga ka motsa. In ka motsa mummuna hanya, kai za ka gamu da Allah ka sha hisabinka. Saboda haka nan ya ce watlub ma qudira laka min tariqi halalin wa alam annaka in tatlubuhu min ghairi hillihi lam tusib akthara mimma qudira lak. Duk yadda kai Kai ne za ka gamu da Allah, amma abin da za ka samu shi ne dai wannan wanda da ka bi ta halas shi za ka samu. ولقد كانت لمحمد بن سيرين مع ولاة بني أمية مواقف مشهودة. هكذا محمد بن سيرين ya kasance mutum ne wanda jagororin daular Banu Umayya wanda ya rayu a zamaninsu ya zan akwai episodes, shine a ce fayafayai waɗanda suke masu haske abin yabo. Sada'a fiha bi kalimatil haqq, a ko'ina ya daure ya yi jarunta ya faɗi gaskiya. Wa akhlasa nusha lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina min dhalika. Yace daga ciki akwai kissa Umar ibn Hubaira al-Fazari. In ba ku manta ba a baya a cikin kissar da muka yi ta a kafin Shuraihin al-Qadi, mun yi kissa Hassan al-Basri. Shi ma lokaci guda ya rayu da Umar ibn Hubaira, wanda ya aiko masa da cewa ga abin da ogansu yake yawan aiko mashi na yayi kaza wanda ya san zalunci ne. Me ya shawarar da Hassan al-Basri yake bashi? Shine ya gaya masa gaskiyar lamari, cewa ka ji tsoron Allah, kakka ji tsoron mutum. Mutum bai ma abin da Allah zai maka, kuma mutum bai kwataka in Allah ya tashi yi maka. To shi yasa nan ma sai aka ce mana min zalika anna Umar ibn Hubaira al-Fazari rajula Bani Umayya al-Kabira wa waliyahum alal Iraqaini. Shi Ibn Hubaira kamar wani ka ce gwamna, kuma ka iya ɗaukar shi a matsayin wani dai jagora a kan Iraƙaini, su ne Iraƙi da ka sani da kuma Basra. To ya zamanto shi ne wakilin daular Umayya a wannan yanki. To sai ya ce ba'atha ilaihi yad'uhu ila ziyarati. Wata rana ya aiko ma Muhammadu bin Sirin yana gayyatarsa ya zo fadan milki, ya zo ya ziyarce shi. Kun ga wannan girma ne ga ilimi ko girmamawa ne ga ilimi, ya zan ba ilimin ya je yi bara ba a ma'aikata, buƙata ta sa aka gayyace shi kuma cikin karramawa ba wulakantawa. Fa maza ilaihi wa ma'ahu ibn akhihi, ya kama hanya ya tafi a matsayin gayyata ce ta zo masa. Kuma wannan yake nuna komin yadda mutum yake da zuhudu, idan mai matsayi ya gayyace sa ba laifi ya amsa, amma kada ya wulaƙanta addini a wannan tafiya. Falamma qadima alaihi rahaba bihi alwali, yayin da ya isa sai gwamna yayi maraba da shi, wa akrama wafadatahu, ya karrama baƙuntarsa, wa rafa'a majalisahu, ya girmama wurin zamansa, wa sa'alahu an kathirin min shu'unid dini wa duniya, ya tambaye shi tambayoyi masu yawa da suka shafi mas'alolin addini da mas'alolin al'amuran duniya. Sun maƙala lahu, har ya zuwa sadda ya ce masa, kaifa tarakta ahla misrika ya Ababakar, ya kabaro mutanen garinku ya Abubakar? Faƙala taraktuhum wa zulmu fihim fashin wa anta anhum lahin. Babban magana, ya ce na baro su zalunci na yaɗuwa ko ina face-face, kuma kai ka gafala baka san me ke gudana ba. Wannan amsa ba za ta zamanto abin da ake tsammani a ji daga bakinsa ba. Taraktuhum wa zulmu fihim fashin wa anta anhum lahin, na baro su alhali zalunci na nan ya yaɗu ko'ina, kai kuma baka san me suke ciki ba, baka san me ke gudana ba, wanda ya nuna gazawa ne ga shugaba ya zama haka. Fagamazahu Ibnu akhihi bimankibihi faltafata ilaihi wa qal, cikin abokan zuwan Muhammad bin Sirin zuwa fada sai wani ya ɗan zungure shi haka da kafaɗa, kamar kai mind your language fa, ka san inda kake.
To shine sai ya waiwaye shi ya ce, innaka lasta alladhi tas'alu anhu wa innama ana alladhi us'al. Ka gane ba kai ba ne wanda aka tambaya, kuma gobe ƙiyama ba kai Allah zai tsaida ba akan ka sani ka kasa faɗa, ni ne za a tsaida a tambaya. Saboda haka duk wanda ya je fada mai mulki yana matsayin mai tunasarwa kuma mai ilimi, to ya tuna da wannan magana. Wa inna hala shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Yace wannan abun da na faɗa shaida ce, kuma Allah ya ce duk wanda ya ɓoye ta to ya ha'inci zuciyarsa, ya ha'inci kansa, ya ha'inci ransa, saboda shi zai da na sani bisa sakamakon. Walam saboda haka wannan ya shafi da za a zo a tambaye ku ya abubuwa, ku ce ai muna on top of the situation, everything is normal, ai komi na tafiya daidai. Aka ce ko aikin jarida kake, in ka je kakkace can babban daraktan kake nema, fara da masinja, shi zai gaya ma gaskiya abubuwa, dan shi zai ce ba a musu adalci, zai fiddo abin da ma baka tsammani ba. Amma na sama cewa suke komi na normal normal. Don haka nan ya ce shaida ce, kuma gobe ƙiyama wanda ya ɓoye ta ya ha'inci zuciyarsa. Walamman faddal majlisu wadda'ahu Umar bin Hubaira bi mithli mastaqbalahu bihi min hafawatin wa ijlalin. Bayan da wannan zaman ya ƙare, Umar ibn Hubaira ya yi bankwana da baƙonsa cikin girmamawa da karramawa kwatankwacin yadda ya karɓe shi sadda ya shigo, ba wani canza fuska. Wa ba'atha ilaihi bikisin fihi 3000 dinar, ya ce a bi shi da ƙulli, abinda ke cikin ƙullin nan akwai dinari 3,000, shine 3000 dinar. Dinari 3,000 magana ce babba ‘yan uwana, ba kuɗi ba ne wawai ‘yan kaɗan. Falam ya akhudha, shi kam sai ya ƙi amsa, ya ƙi karɓa, wanda kusan ƙin karɓar ba tana nuna cewa ya ɗauka an ba shi haramun ba ne, amma sai mu ji daga bakinsa mai yasa bai karɓa ba. Don me? Domin kada ka ga ustazu ya zo wajen mai kaza kuma ya ɗan ba shi wani abu, ka ga ya karɓe, ya ce in ka gansu fa ba irin na da ba. To da ƙin karɓar da karɓar kowanne yana buƙatar calculation. Akwai wanda karɓan wulaƙantuwa ne, ƙin karɓar ya fi karɓas. Akwai wanda kuma karɓan daraja ne, ƙin karɓan matsala ne. Saboda haka yana da kyau ya zamanto ya yi tunani kafin ya zartar da kowanne ya niyya yi. Saboda haka shi dai falam ya akhudha, bai karɓi wannan kuɗi ba. Faƙala lahu ibnu akhihi, wannan dai da suka tafi tare sai yake ce masa, ma yamna'uka an taqbala hibatal amiri, me ya hana ka amshi ɗan kyautar da amiri ya yi maka? Ai kyauta ce ba wani abu ba daban. Faƙala inna ma a atani li khairi dhannihi bi. Ya salam, ya ce ya bani ne domin yana man zaton alkhairi. Fa in kuntu min ahli alkhairi kama dhanna fama yanbaghi li an aqbala. Inda gaske ne ni mutumin kirki ne, ko alkhairin da yake zato tare da ni haka ne, to ai bai kamata ba kuwa in amsa, dan amsa kamar rashin kirki ne. Gara yadda na taho ɗin a zuciyar shi sak indire. Kun san wani abu, abinda ake tsammani cewa ai irinsu mai ma za su yi da kuɗi tukunna. Saboda haka tunda haka ne, to gara ya isa yadda aka yi zatonsa. Fa in kuntu ay wa in lam akun kama dhanna fa ahra bi alla astabiha qabula dhalik. Yace idan kuwa ba haka ba ne ba, to ni ne yafi dan cancanta kada in halartar da karɓa haka, ma'ana in ba mutumin kirki ba ne.
Saboda haka wannan ijtihadin sa ne, kamar yadda na bayyana mana, calculation ya rage ga shi da aka ɗauko aka ba. In ya fahimci amsa za ta ƙasƙantar da wasu abubuwa ko zai jawo wata manufa, to ƙin amsar yana da hikima. Haka kuma amsar shi ma akwai inda rashin amsar kun sa ƙafar wando da shi kenan har ya sauka milki ya san matsayin shi da kai. Walaƙad sha Allahu jalla wa azza ay yabluwa sidqa Muhammad bin Sirina wa sabarahu. Duk da wannan zuhudu da taka tsantsan, ku gane jarrabawa ta zo ma mai addini ba abin dariya ba ne ko ganin ya gaza. Don kun san galibi abin da ake gani a hawa ustazun ma ya faɗa, to mun san al'amuran dai ai sai dai wanda kawai wanda kawai. Har ka ga ana dariya wai wanda ke ƙoƙarin kamanta daidai yau shi ma gashi nan ta rutsa da shi. Wani kaji yana alhamdulillah ba dai shi ba ne kullun nasiha, yau mun ga kuma wai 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 tsafi ya karbo ka. Saboda haka sai a fara murna. Ya ce a'a, duk da taka tsantsan na Muhammadu bin Sirin, shi ma sai da Allah ya kaddara jarrabawa ta shafe shi a gane sabrahu, haƙurin shi, sannan sidiqahu, gaskiyar shi. Kun san duk sadda kake cewa kai na kirki ne, kai na kirki ne, ko da a aikace kake yi ba surutun kake ba, to sai Allah ya jarrabe ka domin a gane haka. Allah yana cewa kada ku yi zaton Allah ta'ala zai bakku kawai domin kun faɗi Allah, har sai ya tabbatar da abin da kuka faɗa ɗin haka ne. Ba wai Allah na kokonto ba ko bai sani ba, amma dai yana yin haka domin ya fito da abin a fili. Fa'arada lahu lima ya ta'arradu lahu almu'minuna min almihan. Saboda haka shi ma jarabawa ta shafe shi irin jarabawar da muminai kan fuskanta. Har annabawa ma sun samu tasu jarabawar, sannan muminai, sannan masu bi masu. Min zalika annahu ishtara zata marratin zaitan bi 40,000 mu'ajjala. Ku saurare ni da kyau. Wata rana Muhammadu bin Sirin a matsayin shi na ɗan kasuwa ya sayi gangunan mai, ko na kira su jarkokin mai. A wancan lokacin sukan yi jarkan ne da salka irin ta fata wadda za a cika da mai, kamar yadda ka ga drum na fenti ko kuma abin da yake ya kusa haka. Ya ce to ya sayi mai wanda yake na dinari 40,000, 40,000, ba dinari 4 ba, kuma ba dinari 40 ba, dinari 40,000, kuɗin da ko yanzu ka ji su kasan kuɗi ne. Kuma ya saya ne mu'ajjalan, a matsayin zai biya daga baya. Ajjal da ainun shine yanzu yanzu, amma ajal da hamza shine nan gaba. Saboda haka an ba shi kayan ne a matsayin zai biya nan gaba, ko in ya saida ya maida kuɗin. An ji yadda transaction ɗin ya kasance. Falamma fataha ahada ziqaqi zaiti, yayin da ya buɗe ɗaya daga cikin kwantenar wannan mai, ku saurara da kyau 'yan kasuwa, waje da fihi fa'aran mayyitan mutafassikan, sai ya samu ɓera a ciki ya mutu har ya rididdige cikin man. Ka ƙaddara min in yau ne. Na'am, wai ƙuda ya faɗa ana kai wannan ba za a ce shi zai ga duhu kawai ku motsa. Don haka a yanzu da wuya wai don wani abin saidawarka ya samu wata matsala ka ce za ka ji tsoron Allah game da me zai faru game da waɗannan talakawa in ka saida musu shi alhali yana da aibi. Hasali ma sai ka ga ana ɓoye aibin. Faƙala fi nafsihi, nan take ya gaya ma kansa da kansa, in ka kasa ma kanka nasiha kakka ƙaddara za ka ma wani. Inna zaita kullahu kana fil ma'sara fi makanin wahid. Sai ya ce ma kansa wannan faman Gaba ɗayan shi lokacin da ana matsa shi daga wuri guda aka tara shi. Bayan tara shi wuri guda shine aka zuba shi a wannan kwantena. Wa inni in radattuhu lil ba'i' bil aibi fa rubbama ba'ahu lin nas. Yace yanzu idan na ɗauke shi na maida ma masu shi, za su iya saida ma mutane a haka a yadda yake baya da kyau. Ba su yi asarar komai ba su a nasu, kai za ka je ka jiwo. Wani abin ban mamaki na samu a wata ƙasar Larabawa sun kama wata masana'anta ana yin man girki. Kun san da wani mai ake haɗawa? Wannan injin oil ne ake ma wani 'yan siddabaru da dabara ya fito a matsayin man girki. To don Allah, abin da muke consuming a cikunanmu, me zai hana ma a ce bala'i kala-kala ba don ma wa ya afu an kasir, Allah na ɗan kare wasu abubuwan ba. Ka sha injin oil kamar wata Honda Mercedes. To ya za ka yi ka rayu a haka? Gashi ƙiriri an kama. Saboda haka ya ce in na maida za su iya saida ma mutane. Yau abin da kake sha da sunan man girki, Allah kaɗai ya san me kake sha. Saboda duk adadinmu nan za ka samu cewa kowa gidan shi akwai man girki, kuma abin da ake sarrafawa ya kamata a ce abin nan an ga menene, daga ina ake tatso shi, kuma ya aka yi abin bai karewa. A yadda ake jan man girki, kowa fa sai ya ga idon shi, ya ga fuskar shi a cikin abin ga abinci. Allah ya mana da sauƙi. Thumma araqahu kullahu, saboda haka ya samu wani gwalalo ya watsar da shi dukkan man gaba ɗayan shi na wannan dirhami 40,000. Taufa, kun san bashi ya ɗauko shi? Don haka yanzu a me za a ji? Dama a ce nashi ne is normal, amma yanzu na mutane ne ya watsar. وقد وقع ذلك في وقت كان يشكو فيه من خسارة كبيرة حلت به, كما أبن يا أبكو ألوكة da ya tabka wata asara mai girma wacce ta shafe shi, kuma yanzu ga wannan al'amari ya faru. Farakiba huddain, wannan ya sanya basussuka suka yi mashi cumu-cumu ta ko'ina, ba tare da ya yi hakan da ganganci ba. Ba bashi ba ne irin wanda wani zai ce a hafu yau bashi ba hanji ba ne, cikin kowa ma akwai shi. Yau a yanayin da aka samu kai na tsadar kayan masarufi ya sanya wasu kwaso na kowaye ba za ka mutu ba, yago amso ce mashi gobe zai ganka, ba sai ya ganka ba, sai baɗi kai da ƙara bin titin. A haka 'yan kasuwa da dama sun shiga cikin wani halin tasko saboda bashin da dama wanda ya ɗauke shi bai niyyar biya. An ce kuma duk mutumin da ya ɗauka ba da niyyar biya ba zai gamu da Allah dan bai yi daidai ba. Lokaci dai ba zai mu ba, gara mai sharhin mu. Farakiba huddainu wa talabahu sahibu zaiti bi malihi, mai wannan kayan mai ya ce a biya shi kuɗinsa. Falam yastati sadadahu, ya kasa biya. Wani na nan na cewa ka gani ya ja kai shi. Farafa amrahu ila wali, dan haka aka kai ƙarar shi. Fa amara bi habsihi, shi kuma mai abin ga shugaba ya ce a je a ɗaure shi hatta yusaddida ma alaihi, har sai ya biya, in ba haka ba ai ta ɗaurin shi. Ko yau ka je kurkuku za ka ga akwai wanda ɗan abin da ake bin shi ba komai ba ne, amma an tafka shi cikin kurkuku tare da ɓarayi. Falamma sara fi sijini wa tala mukuthuhu fihi ashfaqa alaihi sajjanu lima alima min amri dainihi. Yace lokacin da aka sanya shi a kurkuku, shi kan shi prison warder ɗin wanda yake kamar mai kulawa da kurkukun kansa ya tausaya mashi bisa abin da ya sani na bashin nan fa ba ya faru ba ne da gangan. Wa ma ra'a min shiddati wara'ihi wa tuli ibadati, irin yadda ya ga mutumin da yawan ibada, dare ba bacci, ga taka tsantsan, ba komai yake afka ma cikinsa ba, amma irin wannan jarabawa ta shafe shi. Faqala lahu ayyuha shaykh, idza kana al-laylu fadhhab ila ahlika wa bit ma'ahum. Sai ya mashi wani plan.
Ya ce ni dai na gamsu da kai, duk in dare ya yi ka sirare ka ta gida ka kwanta, da asubahi ka dawo ka shiga inda aka tsare ka. Wannan ni na baka wannan damas. Fa idza asbahta fa'ud ilayya, idan gari ya waye sai ka silalo ka dawo, kaga ba za a san ina ka kwana ba. Wastamarra ala zalika hatta yutlaqa sarahuka, ka rinka yin haka, na baka dama daga nan har ya zuwa lokacin da za a sake ka. Kun ga wannan dama ce da in wani ya same ta, masha Allah. Faƙala lahu la wallahi la af'al, ya ce ka daina ma wannan labarin, ko kusa ba zan yi ha'inci ba. Faƙalar sajjanu walima hadaka Allah, ya ce me yasa ka ƙi wannan tayi da na maka, Allah ya shirye ka. Faƙala lahu hatta la u'awinaka ala khiyanati waliyil amr, ya ce kada in taimaka maka akan corruption, kada in taimaka maka a yi ha'inci ya zamanto kai ka yi ha'inci ni kuma na taimake ka. Bai ma ambata kan shi akan shi aka taimaka ba. Ya ce in kai haka ka ha'inci aikin da aka ɗauke ka a kan shi, ni kuma in na bi ka na taimaka maka akan yin ha'inci. ‘Yan uwa, za a iya gane duk matsalolin ƙasarmu ba wai shugaba kaɗai ba, mu kan mu tambayi kawunanmu. Saboda in kai ne, in shi ne, in su ne suka samu wannan dama yau, kafin ma a neme ta yanzu ma ya ake. Ka shiga kurkuku ka samu wiwi ka rasa uban da ya kai musu ita, ka samu kayan maye kala daban-daban, ka samu yadda ka san ma yana waje, in dai yana da yadda zai ba abin da ba a har mata ana kai ma wasu ban da shaida. Saboda haka sai ya zamanto mu kiyaye akan cewa duk bacin abu to akwai gudunmuwar individual a wajen bacinsa. Kafin ka zargi wane ne wane ne, kai ma kai iya abin da za ka iya. Kaga wannan bai yi ba, ya ce shugaba ne Allah zai tambaya gobe kiyama. Ya ce ba zai tafi gida ya kwana ba don kada ya taimaka ma ma'aikaci akan yin ha'inci. Shi ko ma'aikacin yau ko bai son yin ha'inci, to ta ko ina ta nema ake yayi, saboda haka ko ya ƙiya ba yadda ya iya. Wannan ma dai ba uzuri ba ne, amma a iya yi. A nan gurin sai yake cewa walan mahtudira Anas, akwai lokaci? ولما احتضر أنس بن مالك رضي الله عنه أوصى بأن يغسله محمد بن سيرين ويصلي عليه وكان ما يزال سجينا. Lokacin da Anas bin Malik, wanda shine asalin ogan mahaifinsa, da ya rashin lafiya, mun san Anas ya daɗe, da ya rashin lafiya sai ya ce in na rasu kada kowa ya man wanka, Muhammad bin Sirin nake son a kira shi ya zo ya man wanka ya sa ni alkafani na. Kuma lokacin da ya yi wannan wasiya, shi Muhammad bin Sirin yana can kurkuku, amma Anas ya yi irin wannan wasiya. Kenan babu laifi kai irin wannan wasiya, saboda me? Wanda suka kusanci gawarka suna daga cikin mutanen da Allah yake amsa cetonsu a kanka. Aka ce duk mutumin da mutum 40 ba sa da shirka, ba sa ayyukan fasadi, suka zan sun halarci sallar gawashi, to Allah zai amshi cetonsa ya yafe mashi. To kaga wannan akwai buƙatar ka ƙulla tun kana raye da waɗanda za su zan da sun ji an ce katsan baka, su ne farkon wanda zai iso. Kuma ya zamanto in za ka yi wasiya ka bar irin makamanciyar wanda kake sanin in ya ga wani mugun abu a jikinka ba zai je ya yaɗa ba, zai ɓoye sirrinka duk da baka a duniya. Amma in kai shiru to abin da dai ya faru ba wata matsala ba za a ce ba illa kai ka gayyatan makanka. Saboda haka ya yi wannan wasiya tare da cewa Muhammad bin Sirin yana kurkuku. Falamma tuwfiya ja'a an-nasu ila al-wali wa akhbaruhu bi wasiyati sahibi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa khadimi. Ilai kuwa yayin da Allah ya karɓi ran Anas bin Malik, sai aka zo a gurje ake gaya ma shugaba cewa wannan malami yana can ɓoye, yana a kurkuku, amma ga wasiyar wannan babban sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wasiyar da ya bari. Wasta'adhanuhu fi ay yukhalliya sabila Muhammad bin Sirin li infadhi alwasiya fa adhina lah.
Don haka da aka neme shi, aka roƙe shi cewa ya ba da dama Muhammad bin Sirin a fiddo shi daga kurkukun nan don ya zo ya yi ma Anas bin Malik sutura, a kai shi makwancinsa, sai ya ba da izinin a yi hakan. Faƙala lahum Muhammad bin Sirin: la akhruju hatta tasta'dhinu sahibad daini. Muhammad bin Sirin da aka zo aka gaya masa, ya ce ai ba nan matsalar take ba, shi wanda ke bi na bashi ya yadda in fito? Ba zan fito ba don kawai shugaba ya ce ya ba da dama, har sai kun je kun nemi mai bi na bashi, shin shi ma ya yadda a fiddo ni? Fa inna ma hubistu bima lahu alayya min alhaq, dan kuwa an tsare ni ne saboda dukiyarsa da ke wuyana, ba dan wai na yi ma gwamnati ko kuma na yi ma abin da ya shafi shugabanci wani tsageranci ba. Saboda haka yanzu su hukuma ma ba haƙƙin ta kaɗai ba ne a wuyana. Fa adina lahu da'inu aida, sai da aka je aka samu shi ma mai bin sa bashi, shi ma mai bin sa bashi ya ce ya ba da dama ya fito. Inda zalika kharaja min sijnihi fa ghassala Anasan wa kaffanahu wa salla alaihi, thumma raja'a ila sijni kama huwa. A sannan ne ya iya fitowa daga kurkuku, ya yi ma Anas wanka, ya yi masa sutura, ya shiga gaba ya yi masa sallah, aka je aka rufe, kuma ya koma kurkukunsa da kanshi. Tofa, wai wannan mutum ne koya muke ji? Ba fa sahabi ba ne, ku ce ai su sahabbai kusa da annabawa suke. Tabi'i ne, kuma wallahi ba tatsuniya ake ba, da gaske wannan abun fa ya faru ‘yan uwana. Mutum ne, aljannar da muke nema ita yake nema, yasa yake ta wannan taka tsantsan ɗin. Mu kuma yau kullum yan gafuru Allah gafuru rahim ne, mu ta fantama abin da mun san mu ma ba daidai muka yi ba. Ka san ba kai daidai ba, amma takamaka da gafara Allah sai ta rufe ma ido da sanin Allah mai ukuba ne. Walam yadhhab li ru'yati ahlihi, bayan ya gama yin wannan abu dan shi ne aka fiddo shi, mai tarihi ya ce wallahi ko gidan shi bai leƙa ba ya gaya iyali suke. Yana gama masa wanka, aka masa sallah, aka tafi da shi makabarta, ya koma kurkuku, bai biya gida ba ya gaya ya hajiya ta kwana ko ya yaran da ya bari, saboda bai hito don wannan ba. Abinda aka ba shi izini don wasiya ya zo ya zarta, kuma magana ta ƙare, sai ya koma. Ba sai an ƙare ba ba? To, ya dai ladan nan ya tasa ya tsare. Mutanen masallaci kun ba da izini ba saura feji ɗaya a ƙarasa ba? To, da izininku, ladan ba laifi na ba. A ummira Muhammad bin Sirin hatta balaga 77. Allah ya ba wannan bawan Allah doguwar rayuwa har sai da ya kai shekara 77 a duniya. Falamma atahul yaqinu, yayin da rasuwar shi ta zo, wajadahu khafifal hamli, mutuwa ta zake masa, bai da wani kaya da zai tsoron gaba tsayawa gaba ga Allah don hisabinsu. Bai kwashi kayan kowa ba, bai tafi da haƙƙin kowa ba, shine khafifal hamli. Ma'anan khafifal hamli, mutumin da bai kwashi rigima ba, min a'ba'id duniya, bai kwashi hayaniyar duniya ba. Kathirar zadi, an same shi da guziri mai gwaɓi na tafiya lahira, wanda dukkanmu akwai buƙatar mu tanaji irin wannan guzurin, don waccan tafiya ita ce babbar tafiya, ba wannan da muke kallo ba. Lima haddathat Hafsatu bintu Rashidin wa kanat min al'abidati. Akwai Hafsa bintu Rashid, tana daga cikin masu yawan ibada ta zamaninsa, ta ba da labari game da shi, ta ce kana Marwanu al-Muhammiliyu lana jaran. Ta ce Marwanu ya kasance makwabci ne namu, wa kana nasiban fil ibadati mujtahidan fi ta'a. Ta ce ya kasance mutum ne da in ya kafu a ibada ka ce bai wani abu sai ayyukan ibada, mai ƙwazo a ɗa'a. Falamma mata hazinna alaihi huznan shadida, yayin da ya rasu mun yi baƙin ciki matuƙa a game da mutuwar shi, matuƙar baƙin ciki. Fara'aituhu fil manam, na gan shi a bacci. Fa qultu, sai na ce ma wannan makwabcin namu Marwan, ya Aba Abdallah, ma sana'a bika rabbuk?
Ya baban Abdullahi, mai ba ubangijin kai da kai bayan mutuwa? Faƙala adkhalani aljannata, ya ce Allah ya shigar da ni aljanna. Qultu thumma madha? Nace sai kuma me? Faƙala thumma rufi'tu ila ashabil yamin, sannan sai aka kai ni zuwa can BIP inda ashabul yamin suke. Faƙultu thumma madha? Ta ce sai na ce, duk dai a mafarki take wannan, sai na ce masa daga nan fa? Faƙala thumma rufi'tu ila al-muqarrabina, sai aka wuce wani class ɗin na sama da su. Faƙultu faman ra'aita hunaka? Sai na ce wa ka gani a wurin? Faƙala al-Hasan al-Basri wa Muhammad bin Sirin. Ya ce a wannan babban aji ba wanda na iske illa Hassan al-Basri da Muhammad bin Sirin, kuma dukkansu kowa kun ji irin abin da ya. Saboda haka ɗan uwana, ko yau kaso za ka iya riskar wancan ajin da ka ji, amma ai ka shirya dan dai ka ji abin da suka sun wuce, sun gabata ga Allah, ya rage gare ka da ni muke fagen daga. Allah ya sa mu wanye lafiya. Ina ga sai mu rufe da addu'a. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Abinda kuka ji kamar yana ɗan fara yaɗuwa a cikin abin ga social media, zan ce kowaye, game da COVID-19 na South Africa. Akwai cewa wasu mutum biyu sun bar nan Najeriya sun isa Canada, an dictating cewa su ma positive ne. Wannan yake nuna munan Najeriya muna buƙatar ninninka addu'a. A ce an samu wasu mutane biyu daga Najeriya suke, amma an isolating nasu saboda a wani hotel sun haɗu da wani wanda yake daga Afirka ta Kudu. To wannan yana nuna mana mu yawaita du'a'i, kada Allah ya kawo abin da zai shafi aikin hajjinmu na bana. Allah ya ba mu ikon cin nasarar wannan jarabawa, ya kauda ita daga barinmu gaba ɗaya, ya kuma ba mu kariya. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.